Sokotawa, birnin Shehu, da gaskiya aka san mu, ba ƙarya ba. Matasa, matasa, matasa. Wannan kira gare mu ne mu matasan Sokoto da ma Najeriya baki ɗaya. Mun sani, ka sani, na sani, mu matasa mu ne ƙashin bayan kowace al'umma, mu ne ci gaban kowace al'umma a kowane nahiya. Matasan Najeriya, ga zaɓe na karatowa, zaɓen 2023. Ina fatan kina da, kana da katin zaɓenka, ka fito, ki fito, mu zaɓa wanda muka sani zai taimake mu. Wannan muhimmin saƙo ne daga Sardaunan matasan Najeriya baki ɗaya, wato Alhaji Mujittafa Isa Helele. Ya ce mu fito a tsanake mu yi zaɓe, mu tabbata muna da katin zaɓenmu, mu fito mu zaɓi wanda ya kamata, wanda ya cancanta, wanda muka tabbata zai taimaka mana, zai taimaki al'ummarmu. Matasa, kada a tsince mu a wajen bangar siyasa ko dai shaye-shaye, saboda kai ƙashin bayan kowace al'umma ne. Mu fito mu yi zaɓen mu a tsanake, mu zaɓi wanda ya kamata, wanda ya cancanta. Sunana Zainab Umar 'Yar Adamawa, sarauniyar yaƙi da maza su ƙara aure. Matashi, shin kana son ka yi aure ko dai kana son ka ƙara aure? To ta yaya? Ka zaɓi mutum nagari, mu samu zaman lafiya, mu samu ci gaba ta hanyar sana'o'i da abubuwan ci gaba. Sai mun samu zaman lafiya sannan za mu samu damar ƙara aure ta hanyar muna da aikin yi, iyalanmu su zauna cikin wadata. Matashi, kada ka manta ka zaɓi mutumin kirki wanda ka san zai taimaka maka. Ka yi nazari a matsayinka na matashi. Wannan saƙo ne daga Sardaunan matasan jihar Sokoto, garkuwar matasan Najeriya, wato Alhaji Mujittafa Isa. Sunana Zainab Umar 'Yar Adamawa, mai yaƙi da maza su ƙara aure.